Daga taurarin mu kan zo daga Sunna TV.
Mu rabautu da jin tarihinsu da duk nasarori nasu da dukkanin ƙalubale za su faɗe su a Sunna TV.
Shirin daga taurarin mu kan zo daga Sunna TV.
Sai ku biyo mu da kallo a shirinmu da Malam Abdullahi Bako Jigwani tare da tauraron mu a yau Mahabubi.
Shirin daga taurarin mu kan zo daga Sunna TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shiri na Daga Taurarin Mu, ko kuma a wannan makon na ce ci gaban shirin mu da muka faro a makon da ya gabata. Idan mai kallo bai manta ba, a makon da ya gabata mun tattauna da Alhaji Ibrahim Mijin Yawa, babban ɗan kasuwa wadda aka fi sani da Mai Sahad Store, wadda kamar yadda na faɗi a wancan mako, idan aka ce Alhaji Ibrahim Mijin Yawa Mai Sahad, to duk Najeriya, har na ce ko Afirka ko kuma duk duniya, ba inda ba a san labarin Alhaji Ibrahim Mijin Yawa Mai Sahad ba, wadda muka ji inda ya ba da tarihinsa, duk da dai ya ce takaitan takaitawa yi, wadda inda ya ce zai ba da tarihinsa daga farko yadda ya faro har ya kai ga wannan yanayi da yake kai a yanzu, to da sai a yi shiri 10 ma ba a kammala ba. Wadda dai ya takaita ɗin, inda kuka ji yadda ya faro da inda ya kai har matsayin da yake kai a wannan lokaci, wadda a daidai wancan lokacin sai lokacin ya mana halinsa, muka kuma roƙa cewar in da dama mu sake dawa domin mu ɗora daga inda muka tsaya. To Allah maɗaukin sarki ya ba mu damar kuma ya amince ga mu tare da yau mun sake haɗuwa a mako na biyu da Alhaji Ibrahim Mijin Yawa. Ranka shi daɗe, ma so kai sallama a masu sauraro a mako na biyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allah. To ranka shi daɗe, a wancan makon kamar yadda ka ji a gabatarwa, in ba a manta ba, mun tattauna yanayin tarihi da rayuwa gwargwadon abin da ya samu a wancan lokacin. To amma a wannan makon kam ina jin idan muka ce za mu sake ci gaba da tarihin kamar yadda muka faɗi a baya, watakila shi ma ɗin ba za mu kai ga komai ba. Kuma na san al'umma tana nan, watakila akwai tambayoyi da yawa da suke sha'awa su ji an yi wa mai kamfanin Sahad Store na ƙasa baki ɗaya, watakila su ji daga bakinka. Farko akwai abin da mutane suke mamaki, musamman a inda duka shagunanka suke a faɗin tarayyar Najeriya. Shine wato sai a ga ka kulle shago tsawon kwana ɗaya ne ko kusan biyu ko makamancin haka, ba saye ba sayarwa. Me yake kawo haka?
Wato lissafi muke yi.
Haka.
Shi yadda ainihin abu yake na kasuwa, kamar tunda mu musulmi ne.
Haka.
To dole ne ba yadda za ka yi sai ka tsaye da harkokinka ka yi lissafi.
To.
Shi kuma lissafin zakka, kamar yadda kuke faɗa ku malamai, lissafi ne wanda yake kamar karatu ne.
Haka.
In ka ce kana da miliyan 1, in ka fidda miliyan 1 ba naira 1, kamar ba kai ba ne.
Haka ne.
Saboda haka dole ka lissafa kayanka su zama daidai da yadda ya kamata ka fidda haƙƙin Allah a ciki.
To. Haka.
To wannan shine dalilin da yasa ni nake wannan duk gurina, duk kantina ina sa masa rana.
To.
Idan na zo zan lissafa kayan kantina gaba ɗaya. Misali a ce kayan kanti wannan shekarar mun samu kaya, tsabar kaya na miliyan 1 misali.
Haka.
To ko mun samu tsabar kuɗi na miliyan 2. To kaga za mu haɗa mu ce to ga kaya na miliyan 1, ga kuma kuɗi tsaba na miliyan 2. Kaga mun samu miliyan 3 a wannan kantin.
Haka.
To a wannan kantin sai in ce to a raba miliyan 3 ɗin so 40, in cire ɗaya sai in rubuta. To kaga na gama da wannan kantin.
An cire haƙƙin Allah.
Na fito da haƙƙin Allah. To haka wancan kantin ma zan yi, haka wancan kantin ma zan yi, haka wancan kantin zan yi har in haɗa. To idan na haɗa gaba ɗaya sai in ce to a kanti na kaza mun samu kaza, kuɗin zakarsa kaza, kanti na kaza mun samu kaza, kuɗin zakarsa kaza, sai in haɗa wannan zakka. To ni yadda nake ba da zakata ne yake shan bamban da yadda na sauran al'umma yake. Saboda ni na zauna a unguwoyi ne da yawa. To kuma duk unguwar da na zauna, al'ada ta ce maƙotana da waye da wanda nakan sa su a cikin zakka. To ni yadda nake rubutawa nake yi, sai in rubuta wane kaza, wane kaza, wane kaza, wane kaza, littafi ne da ni.
Haka.
To wannan unguwar da na zauna, to ko da na tashi daga wannan unguwar ba sa ƙyale ni.
A'a.
To kaga sai zama suna tare da ni.
Suna dai tare da kai. Eh, haka.
To in na koma wata unguwar ma kuma su ma haka zan sake ɗiban 'yan unguwar.
To.
Ba zan yarda ce tunda duk maƙotana ne, kaga dole sai na ɗauke suna, ɗauki sunayen wane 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 wane.
Haka, su ma maƙota ne.
To shi sa sai gani abin ya haɗan min da yawa.
Mm.
To amma duk da haka ɗin dai nakan yi ga kuma 'yan uwa.
Ga kuma 'yan uwa. Haka.
To amma duk da haka nakan yi ƙoƙari ni wajen rabon zakatawa.
Mm.
Nakan ɗan fifita na farko, nakan fifita 'yan uwana.
Haka Allah ya ce.
In ce to 'yan uwana kaza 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 mai naira goma goma goma.
Mm.
Wa'yancan kuma na 'yan unguwa kaza da na taso su kuma suna da naira biyar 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 biyar.
Mm. Mm. Haka.
Wa'yannan kuma 'yan unguwata da nake a yanzu haka su kuma suna da naira bakwai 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 bakwai.
Mm.
To kowanne saboda su tare da su.
To, tunda su tare da su ake. Haka, haka.
To sannan kuma sai in dawo kan su kansu ma'aikata na su ta su nake farawa ma.
Haka.
Duk wani ma'aikaci nawa ko da ba musulmi ba ne, don kar su ga kamar an yi musu wani abu, nakan haɗa su.
Mm. Eh. An yi wariya. Haka.
Sai in haɗa su in ce to kowa a bashi naira 50 50 50 50 kowa gaba ɗaya, sai musu kuɗin goro.
Mm. Haka. To. Haka.
To ka ji da yadda nake raba zakka. To idan kuma ta yi ragowa wani zubin akan samu oba.
Mm.
To in aka samu oba kuma nakan duba ko wani 'yan uwana ko wani abu sai in ɗan dunkula masa.
Haka. Mai buƙata. Haka. Sai a masa dunƙule mai kyau.
Sai a yi masa to wannan ba wanda yake sani, sirri ne.
Eh. Allah.
Eh, so su san na samu mutum ɗaya ne biyu ne duk shekara akan samu mutum ɗaya ne biyu ne uku ne, wani ko jarinsa ne ya karya 'yan uwa ko wani abu dai haka da haka.
Mm. To. Eh.
To shi wannan nakan samu sai a ɗan dunkula masa, ba wanda zai sani, sai a yi masa mai ɗan kauri wanda in Allah da shi ma wataƙila in Allah ya taimake shi wata shekara sai ya.
Sai a ɗora shi. Haka. Haka. Wata shekaran yadda dai dama musulunci yake so.
To ka ji yadda nake tsarin nawa.
To ai wannan tsari da ka gano misali kamar mutane sun ce kamar ba su taɓa ganinsa a wajen wani ɗan kasuwa ko wani attajiri ba, musamman dai na rufe kantuna da kake yi har tsawon kwana 2.
Eh,
Shin koyowa kai a wani guri ko kuma dai tsari ne naka wanda kake ga in ba hakan kai ba ba za ka gane asalin yadda abin yake ba?
eh. A'a, ai ni na faɗa maka dama kusan saboda yawan zuwa da nake Saudiyya.
Yayi haka.
Da ainihin kantuna na ma har na zo nan Abuja duk lokacin sallah ne sai an rufe kanti.
Mm. Mhm.
Da ainihi saboda su can haka tsarin suke, duk lokacin sallah sai an rufe kanti.
To. Eh. A tafi hutu.
A je a yi sallah a dawo a buɗe.
Eh.
To da can har na zo nan Abuja duk kantuna na haka nake yi.
To. Mm. To.
Yanzu zamani ne izo ala dole aka tirsasa mutum.
Mm.
Aka tirsasa ka aka ce dole saboda wai ka ɗauki ƙabilu da waye, saboda haka sai a rufe, sai aka daina rufe.
Mm.
Amma ni a ra'ayina har goben da an ƙyale ni haka nake yi, ba zan buɗe kanti ba duk lokacin sallah sai an rufe.
Mm. Haka.
In azahar ta yi a rufe, a yi sallah a dawo a buɗe, in magariba ta yi a rufe.
Kamar dai yadda muke gani na cikin birni yadda ake yi.
Da haka nake yi, wallahi da haka nake, tilas ce ta samu saboda ka san yadda gwargwadon zamani yake tafiya dole baka da yadda za ka.
Eh. Haka. To. Mm. Haka.
Amma ni da a san raina ne haka nake yi.
To.
Kuma sannan na da wani tsari ma da nake yi, ka gani duk azumi, duk azumin duniya su ma'aikata na a ko ina suke haka nake musu wannan tsari.
Mm. Mm. Haka.
Akwai abinci da ake na musamman na azumi ne.
To. Ma'ana su sha ruwa a wajen. Haka.
Kowanne nan zai zo, nan zai ci abinci, kuma abinci ake lafiyayye mai komai yawansu.
Mm. Duk yawansu. To.
Sannan kuma bayan an gama abincin kuma akwai wani ihsani shi ma kuma na shan ruwa da nake musu.
Mm. Mm. A ƙarshen azumin kenan ko kuma a rana?
Bayan an ba kullum kullum kullum, shi wannan ba albashi ba ne.
Kullum. Haka. To.
Kullum nakan ce to duk ma'aikaci na kullum ina da naira 10 misali, ko naira 20 ko naira 5 ko naira ya danganta ne.
Haka. Mm. Haka. Haka.
Amma a kullum zan baka wannan na azumin.
Mm.
Bayan na yi abinci ka zo ka ci, ko ba ma musulmin ne kai ba za ka zo ka ci abinci.
Mm. Mm.
Kuma abincin da muke a wadace muke na ma'aikatan mu.
Haka.
In ka shigo cikinsu ma sai ka ci.
Mm.
Haka muke duk azumin duniya zan ba su abinci kuma zan ba su kuɗin shan ruwa.
Haka. Kuɗin shan ruwa.
Sunansa nake cewa kuɗin shan ruwa.
Kuɗin shan ruwa.
Za a baka naira 10 goma ne, naira biyar biyar ne, eh, gwargwadon yadda kake so.
To. Misali. Eh.
In ka ga dama a kullum ka karɓa, in ka ga dama ka karɓa a wata. Yadda duk ka shirya kanka.
To hakan yana da matsayi ne misali kamar a ce wanda yake kamar manaja nasa farashin kuɗin da za a bashi na shan ruwa daban ko kuma kawai bai ɗaya ake yi?
A'a, bai ɗaya nake yi kamar yadda nake musu zakka haka nake musu wannan ma.
To haka. To bai ɗaya ake yi.
Bai ɗaya nake yi. Kowa nace da kai nace naira 10 goma da kowa naira 10 kuɗin kuɗin shan ruwa.
To. Kowa 10 aka bashi. To.
Haka nake ba su.
To kamar an ce a ƙarshen shekara ma bayan zakka da yake bayarwa akwai wani abu da yake kamar bonus idan misali kamar rara ko kuma in ka ga riba ka sa cikin ribar da ka samu kakan ɗan ware wani abu shi ma kai ma ma'aikatanka.
Eh, eh, shi ma wannan tsari ne na fitowa da kaina.
To.
Shi kuma wannan kamar godiya ce nake wa Allah.
Mm.
Idan duk kantina aka samu amfani nakan tara yaran ce da su to Ba dai zan faɗa muku ce an samu ₦10 ba.
Ya haka.
Amma ni akan kaina a zuciyata nakan ce na samu ₦10, a ₦10 nan zan fidda wani percentage wanda ni na sani.
Haka.
Zan ce to zan raba ma'aikata. To wannan shine nake yin sa gwargwadon girman ka.
Matsayin mutum.
Eh, wannan shine, wannan ni nake yi kaina, ba albashi ba ne, ba wani ba, wannan ihsani ne da nake ganin cewar na samu alheri a wannan kantin. Zaka ga wani kantin sun fi wasu samu da yawa. Saboda gwargwadon abin da na samu a kantin, gwargwadon yadda zan baku.
Haka.
Idan a ce bana a wannan kantin na ci naira miliyan 1, to a wannan miliyan 1 zan ɗauke wani percentage.
Haka.
Sai in ce to a raba kantin. To kaga ba zai je daidai da wanda kuma aka ci 10 a nasu ba. Su kuma wanda aka ci 10 nasu, su ma zan ɗauki wannan percent ɗin su ma in bi su.
Haka.
To kowanne a wannan ne nake bin gwargwado.
Haka.
Nakan duba matsayinka da kuma yadda dagewarka take.
Haka.
Haka nake wannan rabon shi.
To,
idan yanzu ba wai bai ɗaya nake wannan, nakan duba gwargwadon ƙwazonka.
Haka.
In na ga wannan ya fi ƙwazo, sai ka ga wannan ya a wajen albashi sama da kai yake.
Haka.
Amma a wajen bonus kuma sai ya zama kuma sama da kai in ya fi ka ƙwazo.
Haka.
Shi wannan ƙwazo nake duba.
To,
Eh, gwargwadon ƙwazonka nake nuna. In na ga kana da ƙwazo da yawa, to sai in baka da ɗan kauri.
Haka.
Kaji yadda nake wannan kuma ni abina ne na kawai da tsara.
Tsarinka ne
Eh, wannan neman lada kawai nake dan Allah.
To Allah ya bada lada, Allah kuma ya karɓa.
Amin, amin.
To Alhaji, da yake kai din kamar ka zama mai salo-salo. Abubuwan ka duk kamar sun sha bamban da na sauran attajirai irin ka. Tunda kaga mun yi magana misali rufe shago a je sallah, wadda ba kowa ke da wannan tsarin ba.
Ƙwarai.
Sannan rufe shago a lokacin da ake za a fidda zakka saboda a gane lissafi takamaimai yadda yake, wadda ba mu taba gani wani ya yi irin wannan tsari ba. Da dai wasu tsarurrukan ma daban-daban na salo-salo da ka faɗi, shi yasa na ce kamar kai din mai salo-salo ne. To idan haka ne misali, yanzu ga yanayin rayuwa yadda ta yi kunci wa al'umma, kowa ya san haka. Yaya wajen yanayin albashin yake? Ana ƙara albashi ne lokaci-lokaci ko kuma dai ana bin tsarin gwamnati ne? Idan gwamnati ta ce za ta ƙara wa ma'aikatanta albashi, sai kai ma ka ci a to shikenan, tunda gwamnati ma za ta ƙara, bari ni ma na ɗan ƙara, ko kuma kana da naka tsari?
A'a, ni haka nake duk shekara, in shekara ta zo.
Haka.
Haka nake idan na dubi yadda yanayin yanzu, kaga wannan karan a tsakiyar shekarar ma.
Haka.
Ba a zo wannan ba, wacce shekarar ta wuce a tsakiya ma na tsaya ne ƙarin.
To, ƙarin albashi.
Eh, na duba cewa yadda abubuwa suke sun yi tsada, ga yadda ake sayan abubuwa, ga yadda, to a wannan lokacin ma a tsakiyar ba a ma je ƙarshen shekara ba.
Haka.
Na ɗan ƙara musu albashi.
To,
Gwargwadon iko ne kowane aka ce to ku dai yi haƙuri ga halin da ake ciki, ga kuma halin da muke ciki, ga wahalar tsada, abu yau gobe farashi daban, gobe na jibi daban. Duk nakan yi wannan ƙarin ni ba sai shekara ba.
Haka.
Haka kawai ma sai in ce da su to an ƙaƙƙara kowa ka sai kuma kowa ka ga ya ɗan ji daɗi.
Haka.
Ya yi murna.
To Alhaji, gashi kai ka ce karatu dai ba a yi mai zurfi sosai ba.
Ban yi karatu mai zurfi.
To ya batun yara kuma?
Ya yanzu yara na wai. Ai yanzu yara na ga su duk sun taso.
To.
Yanzu ga su nan wasu duk suna ma manajoji ma ga su nan.
A Sahad ɗin ko kuma a wasu kamfanoni?
Wasu suna yanzu da yanzu haka ina da likitoci wanda ina nan na shirin buɗe asibiti babba a nan garin.
A nan Abuja?
A nan Abuja.
Haka.
Na gina asibiti babba, ba ƙarami ba, asibitin ya kusa zai kai kusan girman Murtala Muhammad na Kano.
A Abuja nan?
A nan Abuja.
Allahu.
Kuma na gama komai, yanzu shirin buɗe ake, kuma na sa yara na duk suna karatun likitoci.
To.
Yanzu haka ina da mace likita, ina da yara biyu likita, ina kuma da yanzu haka wanda zai tafi ma yiwo pharmacy.
Shi ma.
Eh, sannan kuma wayannan yanzu su ma da suke, ka san da lokacin tun da ba iko ba ka da yadda za ka, amma yanzu da iko Ai kaga yara da tura su muke yi makarantu masu daraja sosai.
Da iko. To kaman iyalai fa, da yake an san 'yan kasuwa misali yawanci zaka ga ana lakabi ma ga 'yan boko a ce ai dan boko ne matarsa ɗaya.
A ni iyali na A mata na huɗu dai.
To ya ɓangaren Alhaji? Ba an cike gaba ɗaya. To 'ya'yan fa Alhaji sun kai nawa su?
‘Ya'yana kuma na za su kai guda 19.
To, 19.
19 ne.
Alhamdulillah. To jikanu fa Alhaji, ko da saura?
Wai jiko ban san, ai ban san iyakansu ba.
Ba a san iyakacin su ba.
Ina da jikoki ne.
Allah ya musu albarka. To Alhaji, rayuwa duk inda aka ce akwai nasarori, dole kuma akwai akasin haka.
Amin da albarka ne. Dole.
Amma dai za mu so mu ji ka faɗa da bakinka masu kallo waɗanne nasarori ka samu a cikin rayuwarka.
Eh to ni dai nasarorin da zan ce na samu, na farko dai da na zama ba ni da wani gilli ni a rayuwata. Duk wannan gwagwarmayar da na yi a yanzu haka In za ka tambaya kasuwar Kurmi, kasuwar Sabon Gari, Kwari, ba za ka ji an ce akwai wanda yake bi na naira 1 ba. Wannan shine ina ganin babban nasara. Naira 1 ba za ka ji kuma an yi gwagwarmaya tun da nake kuma ban taɓa karɓar kuɗi a banki.
Sai dai banki. Au, to Allah bai yadda ya so.
Ni ba dan ma wannan wani zamani da ya fito nan da shekara 2 ko 3 ba. Ba na ajiya a kowane banki sai a Fidelity.
Sai oh, saboda suna da wani tsari ne daban?
Oh, ni ai ban yarda ma da bankin ba.
Gaba ɗaya ma.
Wallahi ni har yanzu kuma a haka nake, ala dole ake mun.
Allah bai.
Dan baka da yadda zaka yi sai ka shiga banki, amma ni har yanzu ba yarda ne da harkar banki.
Amma yanzu bankin ka shi kaɗai ne wannan da ka ambata?
Ban taɓa. A'a, yanzu ina da su, yanzu ina da Fidelity, ina da Zenith, ina da Jaiz, ina da GT.
Haka. To aye shi kenan an faɗaɗa.
Amma dalilin da ya sa aka saka ni to dole saboda wannan cinikin POS na ciniki da yanzu bayan da za ka yi sai kai wannan cashless ɗin.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma ba don haka ba ni ba na mu'amali da banki.
Cashless ake cewa.
Ban taɓa karɓar naira 1 a banki ba. Dan ni ƙyanƙyamin kuɗin nasu ma nake.
Gaskiya ne wannan.
Wallahi ban taɓa karɓar ko sisin kwabo a banki.
Allah albarkaci dukiya.
Duk abin da ka gani kuma duk inda ka ga ina sana'a to guri na ne.
Har da wannan Abuja da ake girman sa.
Tun daga lokacin da na fara wannan kantina na kwarin nan da na baku labari, to ban taɓa yin wata sana'a a guri wanda ba na ba.
Haka.
Duk inda ka ga Sahad to gurin nawa ne. Duk inda ka ga Sahad komai girmansa komai kanta to nawa ne gurin.
Haka. To alhamdulillah.
Yanzu haka kuma ina nan ma ina kaga yanzu haka ina nan ina sabuwa a Katsina, ina yin sabuwa a Bauchi, ina yin sabuwa a Kano a wani guri Bacirawa.
To.
Yanzu haka kuma ina sake yin wata sabuwa a nan Abuja, a nan Nasarawa, a nan wajen Nyanya.
To.
Yanzu haka ina nan ina ta gine-gine, kuma ina da ita yanzu haka a Kaduna na gama ma.
Wajen Nyanya. To. To an gama saura buɗewa.
Sai shirin buɗewa ma kawai.
An sa kaya a ciki komai?
A'a, sai shirin buɗewa ne yanzu, amma an gama ginin.
To sai shirin buɗewa.
Mun gama komai na ginin Kaduna, shi ma sai shirin buɗewa.
To. To Alhaji, 'yan jaridu da masu harkan tallace-tallace da sauransu suna yawan ƙorafi da cewar idan suka zo suka same ka, ka ba su talla a gidajen su na yaɗa labarai ko jaridu, sai ka ce a'a. Me dalili?
Eh, wato abin da ya sa ni ba na son ƙara wannan, saboda kaga in ka ba da talla to mutane za su ƙara ma.
Haka. A'a.
Tunda duk inda talla yake zai ƙaro maka yawan mutane.
Eh. To ba su ake nema ba?
To ai ni yanzu na kai matsalin da kamar rijiya ce in ta cika.
Eh.
To in ka zuba sake ruwan zubewa zai yi.
To.
Kwastomomi sun min yawa, ƙoƙarin yaya zan yi in sallami kwastoman ma nake.
A'a. To.
Inda duk na buɗe kantina in ka kula ko talla ba zan ba.
To me dalili? Me sirrin?
Yanzu na buɗe a Kaduna ko talla a rediyo ba zan ba, amma ran da zan buɗe ɗin da za ka zo za ka tadda ana layi.
Haka. Me sirrin haka Alhaji?
Ikon Allah kawai.
Ko kuma dai wannan rangwamen ne dai da ka fara yi tun a Kwari, wataƙila shi mutane suke bin ka da shi kuma suna samun hakan.
Eh to kuma eh to har yanzu dai eh har yanzu dai ni kusan a hakan nake tafi da harkokin kasuwanci na. Har yanzu ni dai abin da nake ƙoƙari turn over shi yafi damuna.
To.
Duk abin da za ka siyar naira 1 ka ci, in mutum zai sai da 10 ya ci naira 5 5 5 5, to ni na sai da na zo da irin wannan abu na ci naira ɗaya ɗaya sai in sai da 100 kan ya sai da 10.
Kan ya sai da gomansa, gaskiya ne.
Ka ji ni abin da ya sa nake haƙura nake yin wannan.
To Alhaji, ina ga sunan nan zai bi ka mai salo-salo. Don na sake tuno wani salo kuma naka wanda shi ma dai gaskiya ba kowa ke da irin wannan salon ba. Akwai batun al'ummarmu yanzu musamman da mutum ya ɗan fara samun dama ko a harkar gwamnati ko kasuwanci ko wani ɓangare haka da ya shura a kai, sai ka ga ɗaukan waya ma tana gagaransa. Ba zai ɗauki waya ba, wataƙila sai ka kira sau 100 bai ɗauka ba, ko wataƙila don ba shi da lambar wayarka ko kuma dai don ya ce maka shi busy ne, ma'ana koyaushe cikin abubuwa yake, abubuwa sun masa yawa. Amma kai saɓanin haka, kusan kowace namba aka kira ka da ita, ko mutum ka san lambar wayar ko baka san lambar wayar ba, kana ɗauka. Me sirrin haka?
Eh, shi wannan sirrin da yake jawo ai rashin yadda ka tsara rayuwarka.
To.
Ya danganta da yadda kai ka tsara. Yanzu haka ni yanzu haka na baka formula.
Haka.
Duk wanda ya tambaye ka lambar waya ta ka bashi.
A'a to.
Ko ma wani ma in ka eh wani ma in ka wani ma da ka bashi shi ma jaza masa ka ce ya ba wani.
Al'umma fa suna jin ka fa.
Ni babu abin da ya sha duk wanda ya bugo min ba zan ɗauka.
To menene sirrin?
Abin da ya sa saboda ba na ɗorawa kaina abin da na san ba zan iya ba. Ko ofis ɗina yanzu ka je a yau ɗin nan yanzu haka in ka je ba za ka yi minti 10 za ka shiga ofis ɗina.
To. Eh, eh, haka. A'a, haka.
Ba na sa wani gate ko ma tunda ni ɗan kasuwa ne, ban san da abin da ka zo min da shi ba.
To. Eh. Haka.
Shi ɗan kasuwa kullum niyyar ka zo da alheri yake. In dai alherin ne a zuciyarsa.
Gaskiya ne.
To dan me za ka ƙi mutane?
Lalle ko.
Ni ba ɗan siyasa ba. Ni ba wannan ba, ni kullum ciniki nake. Kuma in ka zo guri ba zan nuna maka cewa a'a, ni in wani abu ka zo irin yadda abin da ya sa mutane suke irin wani ai gudun kan wani ya zo ce ba ni kaza ko ba ni kaza.
Haka.
To ni ba na yin wannan. Duk wanda ya zo ofis ina da ba zan ba ko sisi ko sisi, in ce da neman kuɗi na zo garin nan. In kai ma kana so ga hanya.
A'a, to.
In aiki kake so a baka. In leburanci kake so a baka. Ba yadda za ka zo ofis ina ce da kai a shikenan to na zo ofis ɗinka yau ni ne kaza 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 ba ni kaza, a'a ba na yi. Shi yasa ba a samun conjection ko wani abu a ofis ɗina.
Saboda an san
Eh, duk wanda ya zo, in kuma waya ce ka buga da take zan ɗauka. Abu kaza ne zai yiwu, zai ce zai yiwu. Ba zai yiwu ba zai yiwu.
Shikenan.
In alƙawari zan maka ce in ka ce za ka zo gura mai ka zo za ka zo to ƙarfe ka za ka zo za ka same ni. Kuma in ka zo lokacin nan za ka same ni. Ba na haɗa wa kaina abu da yawa ne.
To wannan ka sake tuna min da wani salon kuma duk Alhaji. Ka san da muka kira ka a waya muka ce za mu zo mu yi wannan tattaunawa. Sai ka yi mana wani bayani ka ce to fa ƙarfe 10 daidai da ka ce idan muka kai musulunci lokacin musulunci kake yi, Muslim time kake yi ba African time ba. Saboda haka in muka ƙara minti 5 a kai to ba da mu ba. Me ya kawo wannan tunanin shi kuma Alhaji?
To haka yake idan kana faɗa mutane cewa kai musulmi ne, to za su ga mahimmancin cewar ashe kai musulmi ga yadda kake.
Haka. Cika alkawari.
Haka kuma duk wanda ya zo ofis ɗina, in dai ya zo ofis ɗina, in lokacin sallah ce ko me nake yi tilas ka haƙura.
To.
In ko ka zauna ko kar ka zauna ya rage naka, zan ce da kai zan je in sallah.
Allah.
Idan lokacin sallah ya zan ce kai zan je in sallah, haka za ga na fito na tafi masallaci. Na je ne zo sallah azhar ɗina. Allah asar ne ma haka za ga na fito na tafi ne sallar azhar ɗina.
Allah.
Ko ka zauna kai jira na ko kuma ka tafi. In ma ciniki ne Allah ya kawo wani, eh.
Ka taho kai ma a sallar da kai.
Sai Allah ya kawo wani.
To.
Tun na Kwari haka nake, haka ma suka tabbatar da ni a kantin Kwari. Komai yawan baƙi haka zan tsallako kanta na rabu da su in ce zan je in sallah.
Allah.
Sai na yi sallah na dawo sannan kuma dama sallah tun da yanzu an fito da irin taku ta yin izala lokaci ne da ita. Sai a ce ƙarfe kaza daidai liman zai zo. Saboda haka ba saɓa lokaci.
Gaskiya ne ba saɓa lokaci.
To ka ji yadda abin.
Alhamdulillah. To Alhaji mun yi maganan nasarori, to ka san a rayuwa kamar yadda na faɗi a farkon duk yadda aka yi ga nasara kuma sai an samu ƙalubale.
Dole.
Akwai su a rayuwa ko kuma kai ka wuce wannan nasara ce zalla a rayuwarka?
A'a yo ai duk ɗan adam ai dole ai duk ɗan adam dole ya samu ƙalubale.
Haka.
Ai ƙalubalen farko dai abin da yake na farko mai wahala a rayuwa yadda za a samu jari.
Haka, haka. Gaskiya ne.
Shine farkon wahalar da za ka fara samu a kasuwanci.
Haka.
Kun ga dai yadda aka yi daga nan a tashe ka nan jarin ya tsinke, daga nan a tashe jarin ya tsinke, daga nan haka.
Gaskiya wannan duk ƙalubale ne.
Haka za ka yi ta samu a rayuwa.
Gaskiya ne. Tunda akwai takaici ka saba da guri an kore ka, ka saba da guri an rushe.
Dole eh ka saba da guri a tashe ka, kana ɗan jarin ka ya ƙare, ka dawo ba ka da ko ɗari.
Gaskiya.
To yadda za ka kuma sake fomin ɗin jarin ma shine na faɗa muku har aiki kaga na yi na masinja don in samu ɗan yadda za ka jona ka sake samun wani jarin.
Gaskiya. Na lebura na masinja.
Ba wanda zai taimake ka.
Jari haka. Haka.
Yanzu yaran mu kowane sai ce wai komai yake sai ya an ba shi jari. Sai to waye zai baka jari?
Allah.
Ba wanda zai baka yanzu a kasuwancin yanzu. Kai ne za ka yi ƙoƙari.
Ka nemo da kanka.
Kai za ka yi ƙoƙari yanzu in ka shiga leburanci yanzu misali yanzu in leburan mu yana aiki a nan Abuja 1,500 ake ba mutum a wuni guda.
Da kaɗan. A wuni.
In ka je ka wuni guda aƙalla ka ci 500. In ka takure kanka aƙalla ka ci 500 ba tare da wahala. To wannan ₦1,000 yau ka ajiye naira dubu in ka yi wata guda kana aiki kana da 30,000 ya isa ka kama sana'a.
30,000. Gaskiya.
Ya ƙanƙanuwar sana'a 30,000 ta yi maka ko wulbaron nan ka saya bai fi 30,000 ba. Ya ishe ka sai ka fara.
Gaskiya bai kai ba ma. Gaskiya ne wannan.
In ka fara kuma haka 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 daga wannan kuma sai ka sake ɗagawa.
Haka.
Daga wannan kuma sai ka sake ɗaga haka ita sana'a take.
Haka. Inda rabo sai ka ga an samu.
Amma ba za ka ce shi ke amma ba za ka ce dole wai sai ka samu jari. Abin da yake damun yara sai wani zai wai ka bashi jari.
A dunƙule a baka jari ba.
In ce to ya za a baka jari? Waye zai baka jari?
Kuma wataƙila ma bai iya harkar ba. Ya je kawai ya cinye shi kenan an gama. A sake dawowa kuma.
A to ba ka gani yadda yake faruwa? Ai akwai za ka ga masu arziki da yawa 'ya'yansu. Za ka ga an ban musu dukiyar mai yawa amma ba ta yin tasiri.
Saboda ba a iya juyawa ba.
Saboda ba su iya kuma ba su yarda cewa abu ƙanƙani zai iya abu ba sai abu mai yawa.
To haka.
Saboda haka nan sai fa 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 nan sai a cinye nan sai a cinye. Sai ga nan da nan abun ya lalace.
To Alhaji me ka fi so a rayuwarka?
Ni abin da na fi so a rayuwata wallahi karatu.
Allah.
A zuciyata yanzu kaga kullum duk da wannan abin nake fa kullum sai na je makaranta.
An ɗauki karatu.
Kullum kullum
Kamar ina ga yanzu ga majalisai, masallatai da yawa yanzu ana ta karatuttuka bayan magariba zuwa isha.
Kullum.
Ana zuwa irin wa'annan?
Shi nake faɗa maka kullum duk da wannan cukuɗane da nake duk kaga ran Litinin zan je Zone 6.
To haka. Eh. Haka. Haka.
Ran Talata zan je Zone 6 wani masallaci na Man Shehu.
Haka. To.
Ran Laraba ma haka zan je Zone 6.
Mm. Mm.
Ran Juma'a kuma akwai wani masallaci Esteem a nan Zumfu, shi ma haka zan je.
To. Eh. Haka.
Ran Lahadi kuma zan je wajen Fantamu ko wani wanda yake karatu.
Eh.
Ya danganta, wata ran Fantamu haka nake ta bi duk kullum.
Haka. Wata ran Malam Sufiyan.
Eh, kullum ba yadda za in zauna kullum ban yi karatu ba.
Haka. Sai an je an ɗauka.
Ina da sha'awar karatu, kuma gashi ƙwaƙwalwa ta yi baya shiga karatu sai dai kai sai dai kai ta eh, amma dai kullum kullum za ka samu ladan zuwa, ladan sauraro.
Allah. Ba zai ɗauka saboda abubuwa sun yi yawa. Eh, amma dai ai ka za a ji ga ladan sauraro kuma za a ji. Mm.
Kuma ita zuciya ka san kullum ina kana samun karatu tana ɗan kamar ana ɗiga mata mai ne.
Canzawa sosai kuwa tana jiƙa.
Kullum kullum haka kamar kana ba za ta bushe ba.
A gaskiya ne ba za ta bushe ba. Ba za ta bushe ba.
To ka ji abu na kuma hakan a rediyo ma na zo ni ma a rediyon nan bana canja tasha.
Ga kuma wannan kalle-kalle ma yanzu. Eh.
In bana Saudiya to ina ko Sunna ko African TV ko yaushe dai ba za dai ka ga na kunna wata tasha mara a'a ba na to ai ban da lokaci.
Eh. Tasha ta kallace-kallace wadda ba ba lokaci gaskiya ne.
Ba lokaci.
A to alhamdulillah. To me aka fi ƙi kuma Alhaji tun da gashi an faɗi abubuwan da ake sha'awa?
Wallahi ba lokaci. Eh, to ni dai kusan abin da ma na fi ƙi babu yanzu yadda irin yaranmu suke ba sa ƙaunar ƙasar tamu.
Mm. To.
Wannan magana ce da baka taɓo ba.
Haka.
Wato babu abin da nake ƙi irin yadda yanzu rayuwarmu take a ce kaza, a ce mu ne masu kaza, mu ne masu kaza, mu ne masu kaza.
Mm. Mm. 'Yan arewa kuma musulmai.
Eh, mu ne masu kaza, mu ne masu kaza.
Mm.
Wannan abu shine komai ƙona min rai. Ya fi komai ƙona min saboda haka mu kullum yanzu ƙoƙari muke mu ga ya za a yi mu samu mu tattali yara wanda za su yarda ƙasar nan ita ce ƙasarmu.
Mm. Haka. Ai kishinta.
Mu su ne abin da ya fi damu.
Haka. A zauna lafiya.
Eh, mu yanzu shi ne abin da ya fi damu. Duk yadda za mu samu yadda za a yaran su zama suna son ƙasar tamu.
Haka. Haka.
Duk wani abu za su yanzu ni ko a kantina ka kula ni ka je za ka ga shi ma yadda kake cewa ina da style da yawa.
Mm. Mm.
Za ka ga ba kowace supermarket za ka je ka tarar ana sai da abubuwa na Najeriya da yawa ba. Duk wani abun da aka ce na Najeriya ne to ni nakan ba shi muhimmanci.
Mhm. Mhm.
Ka ga yanzu mai daƙuwa sai ta kawo sai in zuba.
Mm. Mm.
Mai ɗan malele in zuba.
Mm. Mm.
Mai alkaki in saka.
Eh, ka zuba ka ga duk namu ne wannan.
Mai mai samosa ta zuba.
Kuma an tallafa musu.
Yanzu na faɗa maka mata da na taimaka suka zama suka yi ƙarfi.
Mm. Mm.
Samosan nan fa da ake wata samosa da ake ɗan toyawa.
Eh.
In ka ga mata na taimaka za ka ga mace da ta sayi ɗan firinjin nata ne firinjin ta kawo a siyar mata, ta kawo a siyar mata haka haka a hankali a hankali tana gidan mijinta.
Mm. To. Allah. Kaga an ƙaru kuma an taimake ta.
Sai ka ga haka yake. To mu abin da muke so kenan yaran mu su yadda cewar komai ƙanƙantar abu za su yi.
Mm.
Su rabu da sai wai abun gwamnati ina gwamnati za ta iya mutum abu.
Ba zai yiwu ba gaskiya.
Zai wahala.
Yana da wahala.
To komai ƙanƙantar ba kuma wanda bai iya wani abu duk mun iya komai.
Mm, gaskiya ne wannan.
Kawai sai dai kawai ragwanci da muke sawa a kanmu.
Gaskiya ne wannan. Tabbas.
Ragwanci ne muke sa a kanmu. Kuma ba wani abu yake ja mana ragwanci ba wani zubin garin son addininmu ne isa muke yin wasu abubuwan da kuma ba su dace da addinin namu ba.
Gaskiya ne. To. Eh, haka.
Ka gane garin son addinin namu muna son addini muna son taimakon 'yan uwanmu.
Mm. Mm.
To a garin wannan taimakon shine muke lalata kuma lamarin.
Mhm.
Saboda yanzu yaro ya zo ka saba ɗan uwansa yana da kuɗi ko wansa ko ƙaninsa ko babansa shi kenan sai ya zauna sai a bashi.
Mm. Haka. Mm.
Ba za a nuna masa cewar a'a a nuna maka hanyar da za ka samu ya fi maka a baka.
Haka. A baka kullum gaskiya ne.
In aka yi haka kai kanka kai ba ka taimake shi ba ma dai kullum yanzu mutum ba shi ya jawo duk wannan shaye-shayen ƙwaya ba ina suke samun kuɗin shan ƙwaya ba ba su ake ba.
Mm. Gaskiya. Ba su ake gaskiya ne. In mutum ko ya je wahala ya dako, ai zai wahala ya je ya shaye shaye da kuɗin dako.
Daga nan kuma har mutum kuma eh mutum ya dako yanzu a mutum yanzu mutum ya je ya wuni yana leburanci a kawo ₦1,000 ya ware ya ɗauki kuɗin je sha ƙwaya ba zai ba ai.
Leburanci. Gaskiya. Ya je kuma duk ya sha ƙwaya gaskiya zai yi wahala ba zai yi ba gaskiya ne. To wannan gaskiya wani hikima ce kuma mafita ce.
To wannan wani abun eh wannan da Allah zai taimake mu ko irin masu barin nan a kan titi a ƙi ba su.
Oh. Mm. Haka. Eh.
In ka ƙi ba su ai baka da matsala kuma don ba dole su daina ba ai kowa samu ne yake sa yake abu.
Mhm. Ban dole su daina. Dole su daina. Tunda ai da mun sani makafi za ka ga suna ɗan saƙa igiya da sauran suna sayarwa.
In babu eh to ai shi ne yadda yaro zai je ya zo a buga a buga a ce kai ba za mu baka amma ga abin da za ka yi ka samu kuɗi.
Haka kowa yana da sana'a. Mm. Yauwa.
A nuna masa abin da zai yi a taimake shi.
Gaskiya ne. Kuma shi ne mafifici dama.
Shi ne ka taimake shi.
Haka ne gaskiya ne.
To amma mu saboda wannan abubuwan na da an yi sai a ce ai kai ba ka da ai kaza ai eh ba ka eh shi ne kai ba to ko ba addinin wannan shi ai haka ba.
Ba ka da kirki ko ba taimako. Babu, babu, babu.
Ba haka yace yayi ba.
Tashi a neman dai shine Tun daga tarihin sahabbai da yawa, abubuwa dai da yawa sun faru ire-iren waɗannan.
tashi ka nema shi.
To muna godiya Alhaji, gashi yau din ma wannan makon shi ma dai lokaci ya cin mana, kuma gaskiya ba mu komai dan akwai tambayoyi da yawa wanda muka yi tunanin al'umma za ta so ta ji waɗannan abubuwan daga bakin ka. To gashi lokacin ya sake yin halinsa.
To gaskiya.
Sai dai mu yi haƙuri kuma la'alla kuma inda dama dai a sake kuma wani makon mu ƙara. Don ina jin in za a yi kashi 10 ma da kai, wataƙila ba zai ishe mu ba.
To Allah.
To muna dai godiya ƙwarai da gaske Alhaji, Allah saka da alkhairi da wannan lokaci da aka bamu cikin lokutanka da kake da ta fama da jama'a da al'umma da kasuwanci da sauransu.
To na gode. To madalla.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu da sauraron mu, dole mu gintsa shirin a daidai wannan lokaci, sai dai a madadin shi babban bakon namu na wannan mako, wanda kusan makonni na biyu kenan muna tattaunawa da shi, wato Alhaji Ibrahim Mijin Yawa Sahad Store, sai su abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, Malam Ashiru Shehu Kacako, Malam Bashir Muhammad Abubakar, ni Abdullahi Bakoji Adamu nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bisala.